Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da yake zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin na Lafiya Uwar Jiki yakan gayyato muku likitoci da masana kiwon lafiya na ɓangarori daban-daban, inda ya haɗa da nurse nurse, wato unguwar zoma, da kuma masana haɗa magungunoni, inda muke tattaunawa da su da nufin ilmantarwa da kuma mu faɗakar da ku akan abin da ya shafi lafiyar mu, domin mu gudu tare kuma mu tsira tare, wanda ni Bello Yunusa zan jagoranci shirin a yau. Yau maudu'in namu zai duba ne akan kariya daga ambaliyar ruwa. Domin tattaunawa akan wannan maudu'in, mun gayyaci ƙwararren jami'in kare muhalli a Najeriya, wato Idris Yaguda, inda yanzu haka yana babban birnin Kano, wato ta Dabo Tumbin Giwa. Mu kuma muna nan Abuja, inda muke yada shirye-shiryen mu domin mu ilmantar da ku kuma mu faɗakar da ku. Amma cikin ikon Allah da taimakon na'ura mai ƙwaƙwalwa, za mu zanta da shi kai tsaye. Yana Kano, mu kuma muna nan Abuja. To, Haji Idris, kana tare da mu kuwa?
Ina tare da ku, Malam Bello.
To, Haji Idris yana tare da mu. To, amma kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗaura, a dakace mu. To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Lafiya Uwar Jiki. To, Haji Idris, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to Haji Idris, kaji inda maudu'in namu yau ya karkata a kai, wato akan ambaliyar ruwa. Duba da yanayin wannan, a makon da ya wuce mun ga yadda wani iftila'in ambaliyar ruwa ya faɗa ma mutanen Maiduguri, wato babban birnin jihar Borno. An rasa rayuka kuma wasu sun rasa mahallansu da dama. To, da farko dai zan so masu kallon mu da ni kaina kai mana cikakken bayani akan ita kanta ambaliyar ruwan. Mecece ita ambaliyar ruwan, menene shi?
To, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, shi dai ambaliyar ruwa wani yanayi ne da ke faruwa a muhalli idan ruwan sama ko ruwa daga ƙasa ya tafi inda dama asali babu ruwa a wurin, ya mamaye shi. A wannan lokacin ya zama ambaliyar ruwa, tunda dama ruwan da ya tafi ya wuce ƙarfin duk inda ya zauna. In unguwanni ne ya wuce, in kogi ne ya wuce ƙarfin kogin, to wannan ya zama ambaliya. A cikin abin da muke kira environmental disasters, ambaliyar ruwa yana ɗaya daga cikin tsofaffin wato disaster da ake da su da suke shafan muhalli. Tun da in ka duba tun zamanin annabawa, za ka ga an yi ambaliyar ruwa da yawa.
Shi ne ake ce mai tsunami ko?
A shi tsunami daban, shi tsunami ɓangarensa daban da ambaliyar ruwa. Tsunami mafi yawanci yakan taso daga kan teku ne, oceans, wanda zai taso da iska, ya taso kuma da kaman girgizan ƙasa ne ke faruwa a cikin tekuna shi tsunami. Amma wannan shi kuma ruwan sama da aka yi shi kawai, in har ya wuce yadda ɗan adam zai iya controlling ɗinsa, har ya zama na ruwan yana shiga inda bai kamata ma ya shiga ba, to wannan ya zama ambaliyar ruwa. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli da ake fama da su, musamman a cikin 'yan watannin nan a Najeriya. Kuma shi ambaliyar ruwa ya jima yana addaban Najeriya.
Ba ma iya
Ko shi wannan ambaliya da
Na ce ba ma iya arewacin Najeriya kaɗai yake addaba ba.
Arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Wani lokaci ma mu ya fi shafan kudancin Najeriya saboda sun fi mu kusa da ruwa. Ya fi shafan can. Kamar kuma yadda ka yi magana akan abin da ya faru a Maiduguri, wannan ambaliyar ruwa da ya faru a Maiduguri ba yau ya fara faruwa ba. Ya faru kusan shekara 30 da suka wuce a 1994. To amma gaskiya yadda ya faru a wancan karon daban ne da yadda ya faru yanzu. Na yanzu ya fi tsanani kuma ya fi illatarwa na yanzu. Shi yasa ya tada hankali ƙwarai da gaske. Sannan kuma ko da bayan 1994 ɗin, wasu lokuta kan lokuta kuma ambaliyar ruwa ɗin ya yi ta faruwa a Najeriya. A shekarar 2012 An samu ambaliyar ruwa a ƙasar nan wanda ya yi sanadiyyar rashin rayuka kusan mutum 363. Sannan kuma ya jawo ƙauran mutane, wato displacement mutane su ya tashi mutane da yawa daga wurarensu. Sannan kuma shi wannan ambaliyar ruwa na 2012 ya fi illatarwa a ƙasashen kudancin Najeriya, wajejen Bayelsa da Delta da Lagos, saboda kusancinsu da teku.
Da tekuna ko?
Kuma nan kusa ba da jimawa ba, a 2017 ma a ƙasar nan an yi ambaliyar ruwa wanda ya shafi mutane kusan miliyan 2 ma, wanda suka bar gidajensu, kuma wasu suka samu dai wasu matsaloli daban-daban. Amma shi a wannan karo na 2012 mutanen da suka rasu ba su kai wanda na 2017, mutanen da aka rasa bai kai na 2012 ba. Har dai 2020 duka ana samu. To amma mafi yawancin ambaliyar da ake samu ba su kai wanda suke faruwa a yanzu ba gaskiya. Na yanzu ɗin abubuwan da suke faruwa sun yi yawa, kuma abubuwan da suke jawo su suna da yawa ƙwarai da gaske.
To me yake janyo wannan ambaliyar ruwan a Najeriya irin hakan nan? Kamar yadda kai bayani a kai, akwai an yi su a shekarun baya da dama, amma kuma wannan kuma da muke gani yanzu sun fi na bayan wato hatsari akan waɗanda aka yi a baya. Tunda a baya ka ce kamar ma a Maidugurin a 1994, shekara kusan 30 da ta gabata, yanzu an kuma an yi wanda shi ya mafi na shekara 30 ɗin hatsari. Kuma duba da yanayin yanzu a duniya ma ana ci gaba ne da kuma ilmantar da mutane akan yacce za su kare kansu ga ambaliyar ruwa, amma ya kamata a ce wanda aka samu a baya bai kai na wannan wanda aka samu a makon da ya gabata ba. To ta yaya, me yake janyo hakan a Najeriya?
To alhamdulillahi, daga cikin abin da yake jawo ambaliyar ruwa, na farko dai akwai shi kanshi yawan ruwan saman da aka samu a lokacin da ake ruwa a damana. Shi kanshi yawan, sannan kuma idan yawan ruwan ya zo ya samu mutane ba wani tanadi yanda za a yi da yawan ruwa, to yakan jawo ambaliyar ruwa ƙwarai da gaske. Saboda ruwan da ake samu a yanzu gaskiya ya fi waɗanda ake samu a da. Sannan kuma watannin da ake yi ana samun ruwa a da sun fi yawa, amma duk da haka kuma ruwan ya fi yawa. Me yasa? Saboda in za a yi ruwan wata 3, to ruwan yana zuwa ne da yawa, ba kamar yadda ake yi a da ba, kaɗan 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 kaɗan. Za a yi damuna wata 6, amma sai ka ga iya wata 2 ne ko 3 za a yi ruwan, amma ruwan duk ya wuce yadda kake tsammani, ya zo a lokaci ɗaya ya tafi a lokaci ɗaya. Wannan zuwa da yana zuwa da ƙarfi, to shine yake jawo sai ya zamana yana ambaliya. To a cikin bayan yawan ruwa da ake samu a damana, akwai deforestation, wato shiga cikin harkar yankan gandun daji ba tare da izini ba.
Cire bishiyu kenan?
Yauwa, cire bishiyu, da bishiyu da wanda tsirrai gaba ɗaya ma, da wanda suka kai bishiya da wanda suke grass ne da wanda suke shrubs ne. Su grass yawanci zaka samu ana cire su ne ta hanyar kiwo, shi shrubs ma ta hanyar kiwo mafi yawanci, ko kuma itace. Sannan trees kuma har wurajen masu yin irin furniture da sauransu ga suna cirewa, shi ya fi girma. To a lokacin da aka ce ƙasa ta rasa waɗannan abubuwa, to kamar ta miƙa kanta ne ga ambaliyar ruwa. Saboda shi ruwan sama idan ya zo ya samu inda ake da tsirrai, yake da wato grasses da kuma bishiyoyi, to gudun ruwan bishiyoyin suna hana shi, suna hana gudun ruwa sosai.
Kuma ka san fa shi ruwa idan ya taso, shi fa dole sai ya ma kanshi hanya ne, ko ma ta ina ne, shi dai sai ya nemi hanyar da zai samu ya kutsa ya fita.
E, dama to su bishiyoyi ɗin da sauran tsirrai ɗin suna ragewa ne, ba sa wannan, amma dai suna rage illarsa sosai da sosai.
Na'am.
To sai kaga kenan rashin yawan bishiyoyi ɗin da kuma yawan rashin tsirrai, to yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo a ambaliyar ruwa. Sannan kuma abu na uku shine urbanization.
Urbanization, wato haɓaka da yawan bunƙasa birane.
Wato ina ga mun samu tangarɗar na'ura. To masu kallon mu a daidai.
Kana tare da ni?
Eh, muna tare da kai, muna tare da kai.
Na'am. To kaga yawanci idan aka ce ƙasashe da birane sun bunƙasa, to gine-ginen da za a yi yana toshe hanyar ruwa wanda dama asali.
To masu kallon mu, ina ga mun
Idan ruwan ya zo sai ya zama ambaliya ma duk wanda suka yi gini akan wannan gini ɗin. Bayan kuma bunƙasa da kuma yawan haɓaka birane, akwai kuma sauyin yanayi. Kamar yadda muka yi magana kwanan baya, sauyin yanayi yana da tasiri sosai wurin jawo ambaliyar ruwa. Saboda in an samu sauyin yanayi ɗin,
Ko da ba a yin ruwan akai akai, in dai sauyin yanayi za a samu, shi ma zai kawo ambaliyar ruwa?
Ƙwarai, shi sauyin yanayi yana canja yadda damunar take zuwa ne. Shi sauyin yanayi dama kala biyu ne. Wasu ɓangarori na duniya abin da yake ja musu shine sai ya ja musu ambaliyar ruwa. Wasu ɓangarori na duniya kuma sai ya ja musu fari, sai ya ja musu rashin ruwa. So shi a taƙaice sauyin yanayin yana canza yanayi ne gaba ɗaya na wuri. Damanar sai ta zamana tana yawa, amma cikin 'yan watanni ƙanƙani sai su zo su tafi, sai ruwan su zo su tafi. To kaga sauyin yanayi yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke jawo ambaliyar ruwa. Sauyin yanayi shine na huɗu kenan. Sannan na biyar akwai siltation, akwai abin da ake kira siltation, wato cikewan kogunanmu da yashi.
Sanitation?
Siltation, silt. Silt yashi kenan. To a lokacin da aka ce koguna sun cike da yashi, ba a yashe su. To mafi yawanci wani lokaci ma ruwan ba wai yawa yake yi ba. A'a, kogunan ne suka cike da hanyoyin da ruwan ke wucewa suka cike, sai zamana ruwa kaɗan za a yi amma za ka ga ya cike hanyar ruwa ko kuma ya cike kogi. To wannan ma yana daga cikin manyan matsaloli da suke jawo a ambaliyar ruwa, saboda koguna sun ciccike. Sannan kuma har yanzu akwai abubuwan da mu muke a cikin gari, poor drainage. In babu magudanan ruwa masu kyau, kaga ana ba da gine-gine musamman sababbin unguwanni, amma babu provision na magudanan ruwa. Ba, to lokacin da aka yi ruwan sama, maimakon ya gangara ya bar hanya ya shiga magudanar ruwa ya wuce, sai ya ga bai zai haka ba, sai ya samu wani kwararo kuma sai yana shiga gidajen mutane. A duk sanda ya fara shiga gidajen mutane, to ya zama ambaliyar ruwa.
Gaskiya ne, inda zai iya kawo dalilin da zai ci gidan shi ma, tunda dole inda ba a mai hanya ba, shi dama kamar inda na faɗa kuma muka faɗa a baya, shi fa sai ya nemi hanyar nan tashi ne duk inda take, ko ma dai ta yaya za a yi, dole sai ya nemi hanyar shi, kuma dalilin hakan zai iya kawo ambaliyar ruwan.
Kwarai da gaske, matuƙar dai ya bar hanyarsa ya shiga gidaje, to ya zama ambaliyar ruwa.
To amma menene illolin ambaliyar ruwan nan?
A illolin ambaliyar ruwa ai suna da yawa ƙwarai da gaske. Babban dai illarsa na farko shine yana jawo asarar rayuka. Amma wannan ya danganci wane irin lokaci ne abin ya faru. Yanzu ambaliyar ruwan da ya zo da daddare, to za ka samu an fi asarar rayuka, saboda wani a garin tsira ma zai sake zuwa ya shiga cikin inda ake ruwa ɗin.
Gaskiya ne.
Lalle ana samun ambaliya, ana samun asarar rayuka sosai, sannan kuma ana samun loss of damage of properties. Wato kayayyaki, za ka ga kayan more rayuwa da aka yi su don ɗan adam ya amfana, sai ka ga duka sun lalace. Wasu abubuwa za a yi su na ilimi ne. Wasu abubuwa za ka ga an yi su na kiwon lafiya ne. Wasu abubuwa za ka yi su na neman ci gaban kasuwanci ne, amma da an yi ambaliyar ruwa duk zai zo ya shafe su. To kaga daga nan an samu matsala. Wannan babban babban illa ne na ambaliyar ruwa. Sannan kuma ana samun ƙarancin abinci duk lokacin da aka yi ambaliyar ruwa. Saboda ruwa ya riga da ya share gonakin da mutane suka yi noma.
Tunda duk noman da aka yi na shekara ba za a amfana ba. Na dai inda suka samu matsalar ambaliyar ruwan kenan.
Musamman inda kuka samu ambaliyar ruwa, batun noma kan babu shi, dole sai dai ruwan ya janye kuma ya koma. Kuma duk abin da ambaliyar ruwan ya zo ya tarar a gona, to zai kwashe shi ne ya tafi da shi duk inda zai je ya tsaye da shi. To kaga nan an yi hasaransa. Da an gama ambaliyar ruwa kuma sai ka zo an zo ana maganan kuma ƙarancin abinci. Mafi yawanci ƙarancin abinci na ɗaya daga cikin abubuwan da ke biyo baya bayan ambaliyar ruwa.
Kamar yanzu kaga ai su kansu mutanen Maidugurin yanzu lokaci ne da suke buƙatar taimako sosai ga 'yan uwa mutanen Najeriya baki ɗaya. Ba wai dole ma sai mutum yana da kuɗi ba ko abincin ko wani ko addu'a ce mutum ya samu ya miƙa ga ta, ita ma za ta je inda ba a tsammani. Amma dai yanzu gaskiya na ga mutane da yawa an fara taimaka musu da yanayin abinci da dai sauransu. Gaskiya dai wannan abin nasu sai dai mu ce Allah shi kyauta.
Amin. Ai akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu, NGOs, da na ga turan da abin ya faru a Maiduguri sun ba da sanarwar cewa duk wani mai taimako ga hanyar da zai bayar ya taimaka, mai bukatan ya je Maiduguri ma sun ba da dama cewa ka zo Maiduguri saboda akwai jama'a da ba a gama ciro su ba, a je a ciro su. Akwai kuma wanda za su ba da taimako na kuɗi, wasu za su ba da taimako na shawarwari, kuma za a ba da taimako.
Yawwa, wannan haka yake.
Sannan kuma
yanzu su akwai ƙungiya dama mai zaman kanta kenan ta NGO wanda duk inda suka samu labarin ambaliyar ruwa ya afka musu, akwai taimakon da suke bayarwa ne?
Ai ƙwarai akwai su, sun dira Maiduguri, mafi suna da yawa, kuma sun haɗu da gwamnati suna ta ayyukan ba da ceto da kuma tallafi. Suna nan da yawa. Akwai Red Cross, na ga jama'an su, akwai mutanen gwamnati na Najeriya, na ga NEMA na state, na ga NEMA na federal government, duk ana nan kuma ana duk abin da ya kamata a kawo sauƙi a wannan al'amari na ambaliyar ruwa. Sannan kuma an na tantuna da yawa, an buɗe kuma IDPs, wato wurin da ake wannan kenan ajiye waɗanda irin wannan matsaloli ɗin ya samu, wanda an kai musu barguna da sauransu. Na ga an yi iya wannan ƙoƙari ɗin. Sannan kuma ɗaya daga cikin illoli, tunda muna maganan illolinsa ne, akwai health risks, wato abin da ya shafi rashin lafiya. Mafi yawanci idan aka yi ambaliyar ruwa, yana zuwa bayan shi yana zuwa da kaman abubuwan da suke jawo malaria da kwalara, saboda ruwa ya riga ya gurɓata. Ruwan ya gurɓata, ruwan kogi ya zo ya haɗu da na ruwan sha na gida, zai zama na babu ruwan sha. Duk wanda ya amfani da wannan ruwan da ya zo, to zai gamu da cutar kwalara.
Haji Idris, kana tare da
Sun haihu, sun yi breeding haka. To in aka gama shi kuma, ka san sauro kuma zai jawo me? Zai jawo malaria. Sannan kuma babban ma illar da na ji bayan, tun da Maiduguri babban gari ne wanda yake tare da abubuwa da yawa, akwai zoo a Maiduguri wanda aka ce abubuwan da suke cikin zoo din, namun daji kamar macizai da sauransu, duka kaga sun fita. Yanzu a irin wannan abu ba mamaki ba ne in ruwan ya tafi sai kaga wata dabbar da baka taɓa tunanin zaka ganta a cikin gari ba ma sai ka ganta.
Wannan haka yake.
Ƙwarai. Kana iya leƙa ƙarƙashin gadonka kaga kada a ciki. To kaga ai akwai matsala, yana ake ta faɗakarwa a kula.
Gaskiya akwai damuwa kuwa. Shi ma Babban illa ne kam ga ambaliyar ruwa, saboda zaka akwai wani hoto ma da na gani yana ta yawo, wato na ga jimina tana kan titi ita ma a kan ruwan, tana ta neman inda za ta sa kanta ita ma. Sun dai samu sun ruwan da na ambaliyar ya fito da su daga zoo ɗinsu, inda su ma gaskiya yana ɗaya daga cikin illolin da za a ce, tunda kaga shi ma wayannan idan ka haɗu da su wata illa ce wanda kai a matsayinka na ɗan adam za su illata ka kuma har kai ma ka rasa ranka.
Kawo shi a cikin abin da ya shafi kiwon lafiya, musamman wannan fitar dabbobin nan, saboda za su cutar da kai. Yanzu in aka ci karo da maciji a cikin ruwa kuma ya yi sara, to kaga an samu matsalar rashin lafiya kenan in ma ba a mutu ba. Ko a samu kada ta yi sara ko ta yi cizo ta sa dafi, ko a samu dorinar ruwa da sauransu. Kaga duka yana ɗaya daga cikin illolinsa. Sannan kuma in ka tattare illolin gaba ɗaya kuma sai ka sako shi a cikin economic wannan, wato ana rashin dukiya sosai idan aka yi ruwa. Yanzu akwai wanda ya rabu da gidansa kenan, sai dai sake kuma ginawa.
Ya subhanallah.
Ya rabu da abun hawansa kenan, sai kuma ya sake neman wani. To kaga zai taɓa harkar economy nashi.
Wanda kaga sai dai da kila rayuwar shi ya fara gina ta, wanda ya mallaki gida, ya mallaki abin hawa da dai abubuwan more rayuwa da dai sauransu. Amma saboda ambaliyar ruwan gashi yanzu duka an maida mutum square zero kenan, an maida shi zai fara daga fari.
Sai ya sake sabon nema kuma. To kaga an samu matsala kenan, an samu haka. To sannan kuma in ka tattara ma abin da ke da alaƙa da wannan hasara shine ana samun psychological disorder. Wato abin da ya shafi taɓin hankali, kaga mutum ya zo mai dukiya ne shi da kafin a yi ambaliyar ruwa, ba abin da bai da shi na rayuwa. Ya tafi neman ceto, da aka gama ambaliyar ruwa ya dawo ya ga babu wani abin da ya saura a dukiyarsa. Me kake tunani? Sai ƙwaƙwalwa ta fara samun matsala.
Wannan haka yake.
To shi yasa idan aka samu ambaliyar ruwa ko wani gagarumin wani matsala haka ta harkar muhalli, sai kaga bayan shi ana kawo masu wa'azi, ana kawo malamai da fastoci su yi ta wa'azi, suna kwantarwa da jama'a hankali, da kuma masana yadda ake counseling, wato yadda ake ba wa mutane shawarwari yadda za su sake sabuwar rayuwa, saboda yanzu rayuwar ta riga da ta lalace, wata sabuwa za a sake yi.
Gaskiya ne.
Akan kawo su su zauna su haɗu da ma'aikatan muhalli da sauran ma'aikatan ba da jin kai da ceto, a zauna kuma dai a yi ta ba wa mutane shawarwarin yadda za su sake dawo da rayuwarsu kamar yadda take a da.
To amma su irin mutanen nan da ka ce ana yanzu haka a garin Maiduguri, muna da kyautata zaton su ma sun halarci malaman wurin, malaman da fastocin, kamar ya cika jawabi a kai kenan. Su ma gwamnati ce take ɗaukar nauyinsu, ko kuma su ma suna cikin tsarin wato kwamiti da ke lura da inda ibtila'in ambaliyar ruwa ya faɗa ma?
A'a, in ambaliyar ruwa ya faru ko wani gagarumin matsala haka da ta shafi muhalli, a waɗanda suke ya kamata su zama suna da ruwa da tsaki a ciki ba gwamnati ba ne kawai. Amma dai gwamnati ta fi ruwa da tsaki. Gwamnati za ta riga da ta je ma, na ga har mataimakin shugaban ƙasa ya je wurin. Yana nan dai yana zuwa duk inda abin ya kuma ya alkawari za a yi duk abin da ya kamata a kawo wa mutane canji kan abin da ya faru. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu, akwai kuma wanda ɗaiɗaiku ne ma suka sa kansu. Sannan kuma yanzu duniya ta dawo a harkar nan da ka faɗi ta masu kwantar da hankali, ai duniya ta dawo kamar global village ne wuri ɗaya. Yanzu malami ba sai ya je ma Maidugurin ba, zai iya yin wa'azi kuma ya kwantar da hankali kuma ya sa mutane natsuwa daga nan Kano, amma mutanen Borno za su ji yadda za su sake.
Kamar mu ma yanzu ai gashi nan mu ma muna yin namu ne a nan, kana Kano, ina Abuja, amma kuma still muna miƙa saƙonninmu inda ya kamata.
Ma jama'a suna ji ƙwarai da gaske. Saboda haka na ga malamai da yawa a sassa daban-daban na Najeriya sun yi musu addu'o'i, sun yi musu fatan alkhairi, kuma sun ba su shawarwarin da ya kamata su bi, sun ba wa gwamnati ma shawarin abin da ya kamata ta yi. Kuma muna tabbacin kowa a cikin waɗannan masu ruwa da tsaki, kowa zai yi abin da ake buƙata yi. Gwamnatin za ta yi, NGO za su yi, sannan ɗaiɗaikun mutane ma in Allah ya yarda za su yi abin da duk ya kamata. Duk wanda ya zama na a rayuwarsa ta taɓu a wannan ambaliyar ruwa ya samu mafita, ya sake dawowa yadda yake.
Amin, amin. To Haji Idris Yuguda, wannan daidai a daidai wannan lokacin za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci don mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗaura. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗaura. Ku tsaya a akwatin talabijin ku, muna nan dawowa. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Lafiya Uwar Jiki. Da fatan kuna gaban akwatin talabijin ku kuna kallon yacce tattaunawar tamu da ilmantarwa tamu take kasancewa tare da Idris Yuguda, inda yanzu haka yana babban birnin Dabo, wato Kano, Inda mu kuma muna nan ɗakin yaɗa shirye-shiryenmu a Abuja, amma cikin ikon Allah da kuma taimakon na'ura mai ƙwaƙwalwa gashi nan muna ta zantawa da shi. To Haji Idris, barkanmu da dawowa cikin shirin.
Yauwa Malam Bello, sannu da dawowa.
Yauwa, to muna magana ne dama akan sakonnin mutane da suke turawa na ganin alhinin da abubuwan da ya faru a garin Maiduguri, inda muke cewa ba dole ma mutum sai ya je ba, ko kana da kaina ne za ka iya ɗau tura da saƙonka ko na addu'a ko na iya abin da kake ganin ya yi daidai da abin da ya kamata. Kamar mu ma a nan gashi dai mu ma muna ta tura alhininmu kuma muna ba da shawarwari saboda a ga kasantuwa abin da bai ƙara faruwa ba, duk da komai dama yi ne na Allah, amma dai muna iya bakin ƙoƙarinmu da mu da ku baki ɗaya. To tambaya ta ta gaba a nan ita ce, ina ambaliyar ruwan ya fi shafa ne a wato ƙasanmu Najeriya, ko in ce ma duniya baki ɗaya?
To a shi dai ambaliyar ruwa mafi yawanci ya fi shafan waɗanda suke kusanci da ruwa ɗin. Saboda kamar waɗanda suke kusa da teku ko waɗanda suke kusa da manya-manyan koguna. Saboda in aka samu damana ta yawa sosai, waɗannan wajejen ruwa suna cika su wuce ƙarfin yadda zai iya zama a ciki, sai ya zamana ya tumbatsa ya shiga, ya yi ambaliya ya shiga garuruwansu. To mafi yawanci dai wannan abun ya fi shafan waɗanda suke kusa da koguna ko tekuna ko kuma dam-dam da ake yi, kamar na Maiduguri kaga ai dam ne ya cika ya fashe. Dam ne ya cika ya tumbatsa, ruwan ya wuce iya inda zai iya zama a ciki, sai fara shiga kuma cikin al'umma. Sannan kuma idan ka dawo ƙasa, waɗanda ambaliyar ruwa ya fi shafa su ne rural areas, inda suke da ƙauyuka. Gaskiya su ne fi shafa. Saboda ambaliyar ruwa da ya faru a gari daban yake da wanda ya faru a ƙauye, saboda rashin kayayyakin more rayuwa da suke ƙauyuka da kuma rashin tanade-tanade irin na waɗannan al'amura. Za ka ga abin da zai ko gidaje, in ka ga yadda ake yanayin gidaje, an ce ruwa ya zo ya shafe gidaje, to ya kake tunani in ya samu gidan zana?
Ai sai dai ya siɗe shi kawai.
Yawwa, sai dai ɗebe shi kawai gan shi a cikin ruwa. To shi yasa aka ce mafi yawanci dai ya fi shafan rural areas, mutanen da suke ƙauyuka. Sannan kuma su ma na birnin yana shafan su. Yana shafan su ne a inda suka zama sun bar wani jigo na cikin abin da ya kamata su yi ba su yi ba, musamman a ɓangaren tsara birane. In ka ga ya shafi birni, to an samu matsala wurin tsarin birane. Wurin da ya kamata a bar ma ruwa ya wuce, an sai da filin an yi gini. To idan ruwa ya zo ya kwashi ginin ya tafi da shi, sai a ce ambaliyar ruwa ya zo, ba a san dawa kuma asali hanyar na ruwan ba ne. To kaga nan zai shafe su ne ta wannan hanyar su kuma. Sannan kuma akwai
Wato Wato shi wato rural areas, wato ƙauyuka, idan ambaliyar ruwa ya wato ya same su, ya fi hatsari a kan wanda yake faruwa a birni kenan.
Ƙwarai da gaske ya fi hatsari, saboda su ƙauyuka kamar yadda na faɗa ba su da tanade-tanade kuma ba su da kayayyakin more rayuwa. Ko hasara da ake yi na dabbobi da na kuma kayan kasuwa, shaguna da sauransu, to hasarar da za a yi a cikin gari, mafi yawanci cikin gari fa sai dai a samu ruwan ya shiga shagon, amma dai kowa komai zai bar wani abu tunda bai tafi da shagon ba. Amma dai a cikin ƙauyuka kuma idan ya zo zai kwashe ne ya tafi da shi kawai, saboda rashin ƙarfin gini da kuma irin yanayin ginin da suke yi.
Gaskiya ne.
Mai ɗan wadata shine zai maka ginin laka, shi ma ginin laka idan aka yi ambaliyar ruwa ya ɗau waɗansu awanni ruwan bai tafi ba, to ginin yana ci daga ƙasa, shi ma sai ya rushe kawai. So kaga daga nan ma aka gane illansa da kuma yanda yake yi ya fi tsanani a cikin ƙauyuka akan birane. Su birane sai an samu matsala, an samu rashin tsari a wurin tsara birane. To a nan ne ake samun ko kuma ya zamana ana zubar da shara a magudanan ruwa. Shi magudanan ruwa dama an yi shi ne domin ruwan ya gudana idan aka yi shi, to sai kai kuma ka zo ka zuba shara. Da ka zuba shara kuma ya zamana sharan nan maƙocinka ne. Da aka zo ruwan yana neman inda zai tafi, ina zai yi? Sai ya shigo gidanka.
Idan ya shigo gidanka kuma sai ka ce an yi ambaliyar ruwa. A'a, to wannan ambaliyar ruwan shi kai ka jawo.
Kai ka jawo shi da kanka, tunda shi dai
Idan da baka saka shara a magudanar ruwa ba, da ba zai shiga gidanka ba, da zai zo ya wuce ne kawai har ya tafi inda aka yi da ko kwari ne ko dam ko wani kogi.
Gaskiya ne. To tambaya ta kamar za ka ƙara bayani akan abin da
Akwai ƙarin bayani da zan yi. Akwai poor communities wanda idan aka zo ba da sababbin wurare, musamman a birane, sai ka ga ba a samun masana harkar tsarin birane. Sai ya zamana mutum ya cire wata babbar gona zai sayar a gari, amma shi da zai sai da gonan shi zai tsara yadda yake so abun ya yi. Shi kuma bai da ilimin tsarin birane, zai sai da filayensa, ya sai da gonarsa yadda yake buƙata. To ta yaya ba za a samu flooding? So kaga idan aka zo rashin wannan tsare-tsaren, bai fidda wurin magudanar ruwa ba, bai fidda inda za a na binne za a na zubar da shara ba, waste dump, duka bai zai yi su ba, saboda shi abin da ya sani filinsa kawai, gonarsa ce zai sayar. To poor communities suna ɗaya daga cikin poor community planning. To yana cikin daga abubuwan da suke jawo a ambaliyar ruwa.
To tambaya ta ta gaba a nan shine, me yasa ambaliyar ruwan ke da hatsari ne a wato duniya ma baki ɗaya?
To abin da yasa ke da haɗari ambaliyar ruwa ai suna da yawa. Duk abin da za a yi shi a samu hasara ta dukiya ko ta rai, to ai kaga abin ya zama matsala kenan.
A gaskiya kam.
Babban abin da yasa ya zama matsala shine wato asarar rayuka da ake yi idan aka yi shi. Tunda ai dukiya sai da rai za a more ta. Yasa na ɗauko magana asarar rayuka na farko tukuna.
Gaskiya kam.
Musamman wannan abin ya fi shafan yara da mata saboda irin yanayin ƙarfinsu. So kaga bayan asarar rayuka akwai asarar dukiya ta harkar kasuwanci da ake yi. Yanzu na ga wasu hotuna da ake turawa na wata babbar kasuwa da ake ji da ita a Maiduguri. Kusan Afirka ta Yamma ana jin ta sosai kasuwar, amma gaba ɗaya ruwa ya mamaye ta. Yanzu kar ka tona irin dukiya da aka yi hasara a wannan wurin.
Kamar ni akwai wani aboki na ma da na ga yayi posting da yake shi yana wato a harka ta huluna ne, wato sai ya kirawo shi wanda yake kawo mai hulunan, shi da yake yana Maiduguri ne. To da shi ga shi bai kirawo shi ya jajanta mai abin da ya faru da su ba, ko ya dai shafa'a dai haka. To amma yana kiran shi yake gaya mai, baka san abin da ya faru da mu ba ne, kaza kaza, gaba ɗaya dukiyoyinsu sun rasa, komai sun rasa. A lokacin nan shi ko yake gaya man ya ji kamar kwalla za ta faɗo mai a ido. To kaga gaskiya abu ne wanda rasan dukiyan nan
A rashin dukiya shi yasa yake taɓa, shi yasa aka alakanta rashin dukiyan ai da psychological disorder, abin da yake shafan hankalin mutane. Akwai wanda in ya zo ya ga dukiyan ma babu, ta ƙare, maimakon ya natsu, in bai samu masu masa wa'azi da kuma faɗakarwa ba da kuma nasiha, sai kaga shi ma kan ya kwance daga lokacin.
Ba shakka.
To bayan asarar dukiya kuma akwai asarar wajajen more rayuwa, kamar da na yi magana a ɗazu, za ka ga an yi asarar makarantu.
Gaskiya ne, kamar yanzu ita ma Unimaid ɗin kanta ruwa ya shiga cikinta.
Ruwa ne a cikin Unimaid yanzu haka. Ba Unimaid ɗin kaɗai ba, idan ka je ka teaching hospital, asibitin ƙwararru na da asibiti teaching hospital na Unimaid ɗin, shi ma ruwa ya shiga ciki. Kuma kowa ya san irin alfanu da ke da shi wurin ba da tallafawa wurin lafiyar mutane. To kaga kenan zai ambaliyar ruwa yana shafan abin da ya shafi abubuwan more rayuwa, musamman a ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren lafiya. Kamar yadda muka yi magana a ɓangaren kuma kasuwa, shi ma kaga duk ruwa isa. Shi dai ambaliyar ruwa tafi da gidanka ne, sannan kuma komai da ruwanka ne, ba inda baya shiga in ya faru. Duk wani ɓangare na rayuwar ɗan adam ba inda baya shiga in dai aka yi shi. Shi yasa yana da kyau idan aka samu irin hakan ya faru, yana da kyau ƙwarai da gaske duk masu ruwa da tsaki su hankalinsu ya dawo jikinsu, su dubi abin da kyau saboda a dawo da mutane yanda suke a da. In hasara ka yi, a san irin abin da za a taimaka maka yi picking ka dawo. Akwai abubuwan da gwamnati za ta yi, akwai abubuwan da ɗaiɗaiku za su yi, akwai abubuwan da kuma ake buƙata su kansu da suka yi hasaran su ɗauka su yi saboda su ma su tallafa a kansu su tashi.
Na.
To amma su yanzu kamar mutanen Maiduguri, kamar yadda muka ce, irin wannan ambaliyar ruwa idan ya samu wato jiha haka gabaki ɗaya, shi yana ɗaukan wani lokaci ne kafin a ce an samu an daidaita kamar inda ake. Duk da dai ka san akwai abubuwan da idan an rasa su fa an rasa su kenan. Wasu za ka ga yanzu gidajen nasu ma har yanzu shi ambaliyar ruwan za ka ga idan ya faru, shi ruwan baya wai irin wucewa ne, zai tsaya ne a wurin. Akwai abubuwan da za a iya mai domin ya samu ya gangare, ya mai hanyar shi, ko ya koma dam ɗin shi, ko dai makamancin haka.
To dama shi ambaliyar ruwa irin haka idan ya faru, ana duba me yasa ya faru. Kamar na Maiduguri nan, dam ne ya cika ya wuce ƙarfin yadda zai iya riƙe ruwa, sai dam ɗin ya tumbatsa, ya zama na ya ambaliya ya shiga cikin al'umma. To kuma yanayin ruwan sama da ake yi ya ɗan ragu, ya zama na dam ɗin tunda kuma gashi ya riga da ya discharging content ɗinsa ya tafi. To yanzu haka da nake gaya maka, ruwan ya fara janyewa. Ruwan ya fara janyewa, yana komawa, yana shanyewa ƙasa, kuma wani yana komawa baya. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da kafin ruwan ya janye, kaga gwamnati ta tanadi har kwale-kwale wanda da su aka yi ta aikin ceto ma. Ana ɗebo mutanen da suka maƙale. To amma yanzu mafi yawancin wuraren kwale-kwalen ma ba zai aiki ba saboda ruwan ya ja baya. To yanzu abin da suke faɗi daga can, suna so idan aka gama ruwan ya janye gaba ɗaya, za a iya shiga ko ina, a nan ne za a ɗauki alƙaluman irin ma abin da ya faru, saboda har yanzu nan ba wanda ya san irin hasaran da aka yi. Ana ɗauka ne har yanzu, ana tara, ana haɗa alƙaluma ne, sai an gama haɗawa sai a ce to ga irin gidaje da aka rasa, ga irin mutane da aka rasa, ga kuma a gaba ɗaya jimla kuma ga irin dukiyar da aka rasa. Yanzu aikin da ake yi kenan a yanzu haka.
Masha Allah. To ina mafita ga ambaliyar ruwan ita kanta? Wace mafita ce ga ambaliyar ruwan?
To mafita na farko dai, idan ana buƙata abun ko kar ya zama na illa gaba ɗaya ko kuma a rage illar tashi, akwai abin da ake kira early warning system. Wato ya zamana in har an yi hasashe kan cewa za a yi ambaliyar ruwa, saboda an yi hasashen yawan ruwan da za a samu, to a ɗau mataki kafin hakan ya faru. Kuma ko ba ta hanyar hasashe ba, kamar shi wannan na dam, ana iya gane dam zai cika ya tumbatsa in har ana iya lissafin ruwan da yake shigowa cikinsa. Za a ce to in har wannan ruwa ya ci gaba da shigowa nan da 'yan kwanaki kaza, ruwan nan zai cika da har ya zama ya tafi. To sai ana amfani da irin waɗannan information ɗin.
Wato kamar yacce ake weather forecast, shi ma ana yin forecasting ɗin shi, ana yin hasashen yacce ila akwai yiwuwar ambaliyar ruwa za ta gudana a wannan yanki kenan.
Kwarai, ai in kana bin NIMET, ita ma'aikata da take kula da wannan hasashe, yawanci tana ba da hasashe kafin abu ya faru na yawan ruwa da za a yi. To in ta faɗi irin yawan ruwan da za a yi, a nan kai kuma za ka gane cewa to in har ruwan nan ya kai wannan yawan, to zai iya jawo matsala. To idan ana amfani da wannan system na early warning ɗin, ina ma'ana shine a faɗakar da mutane da wuri kafin abu ya faru. In ka faɗa ka ya zama na ka san cewa abun zai faru, to za ka shirya, illar da zai maka ba zai zo maka kaman baka san zai zo.
Gaskiya kam.
Wannan na farko kenan. Sannan na biyu kuma akwai abin da ake kira flood mapping. Abin da ake kira flood mapping shine a tsaya a dubi gari. In aka dubi gari, sai a tsara ga inda ruwa yake, ga inda tudu yake, ga inda mutane suke, ga inda ya kamata a yi kasuwa. Sai ya zama da shi kan shi ruwan an fitar masa, an yi mapping inda zai bi, yadda ba zai taɓa kowa, ba zai shiga gidan kowa ba. In magudana ake so a masa, a yi masa isasshe yadda ba zai shiga gidajen mutane ba. To shine an yi mapping flood ɗin, wato an yi mapping in za a yi ruwan ma ina zai bi. Sannan kuma na uku akwai abin da muke kira infrastructural development. Ya zama na duk wasu abubuwan more rayuwa da ake, ya zama na an inganta su kuma an yi su. Yanzu hatta irin yanayin gine-ginenmu, yanayin kasuwanninmu, da yanayin makarantunmu, da yanayin asibitocinmu, Akwai daga ginin su daga farko ma akwai ginin da ya kamata a yi wanda ko an samu ambaliyar ruwan ba zai zama na ya shiga asibitoci ba, ba zai zama na ya shiga makarantu ba, ba zai zama na ya shiga kasuwanni ba. To wannan shine infrastructural development, a inganta su. Sannan kuma akwai abin da ake kira emergency response plan. Shi kuma wani tsari ne da
Kana tare da mu kuwa, Haji Isa Yuguda? To, ina ga mun rasa Idris Yuguda a daidai wannan lokacin. To, masu kallon mu, da fatan duka-duka dai a nan za mu ja labulen shirin namu, da fatan kun ilimanta kuma kun amfana dukkanin a shawarwarin da bakon namu ya bamu na yau. A madadina ni Bello Yunusa da na jagoranci shirin, da kuma gaba ɗaya ilahirin ma'aikatan Kaftan TV gaba ɗaya, muke cewa ku kasance lafiya. Mun gode.